ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna wa Allah godiya subhanahu wata'ala da ya nuna mana wannan yammaci na Juma'a, Juma'a ta biyu a cikin watan Ramadana ta shekara ta 1445, yau kuma 12 ga watan Ramadan. Muna masu ci gaba da tafsirinmu insha Allah daga inda muka tsaya jiya. Mun shiga cikin Suratul Hadid, sura da take karantar da mu muhimmancin yin jihadi domin tsare addinin Allah. Idan ba a yi jihadi ba, idan ba a ɗauki matakai ba, kafirai ba za su bari a yi musulunci ba. Insha Allah yau za mu ci gaba daga inda muka tsaya, za mu tashi aya ta 7 insha Allah. Haka ne ko?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمنوا بالله ورسوله وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه. فالذين آمنوا منكم وأنفقوا لهم أجر كبير. وما لكم لا تؤمنون بالله والرسول يدعوكم لتؤمنوا بربكم وقد أخذ ميثاقكم إن كنتم مؤمنين.
Na'am. Ubangiji maɗaukaki subhanahu wata'ala yana mana bayani game da ciyarwa, cewa addini sai an ciyar da dukiya, babu yadda za a yi a gudanar da ayyukan musulunci ba tare da dukiya ba. Kamar yadda mutane suka sani, duk abin da ake yi sai da dukiya. Allah maɗaukaki ya bayani akan abubuwa guda uku wanda su ne an suka haɗu aka haɗa su musulunci yake tafiya. Idan an samu matsala a ɓangare ɗaya, to ba za a samu yanda ake so ba. Da haka wajibi ne musulmi sai ya haɗa abubuwa guda uku a tare da shi kafin ya gudanar da addininsa yadda ya kamata. Allah Maɗaukaki ya ce, aminu billahi wa rasuli, ku yi imani da Allah da manzansa, wa anfiqu mimma razaqakum mimma ja'alakum mustaqlifina fihi, ku kashe dukiyar da Allah ya sanya ta a hannunku. Allah ya ba ku ajiya ne na wannan dukiya. Idan da dukiya a hannunka, ba wai taka bace kai kadai, kai yanda ka ga dama da ita. A'a, Allah ne zai gaya maka yanda za ka yi da dukiyar hannunka. Shi ne ya zaɓe ka, ya sanya dukiya a hannunka, kamar da ya zaɓi waɗansu ya sanya ilimi a tare da su. Da haka da mai ilimi da mai dukiya matsayinsu ɗaya. Dole ne kowa ya ba da gudunmawansa da gwargwadon abin da musulunci yake buƙata. Idan mutane suna bukatan karatu, Mutum yana da ilimi ya ƙi karantar da mutane, Allah zai masa azaba ran tashin alkiyama. Idan mutane suna da buƙatar dukiya na gudanar da addini, masu dukiya suka hana dukiyarsu, Allah zai musu azaba. Wallazina amanu minkum, wanda suka yi imani daga cikinku, wa anfaqu, kuma suka ciyar, lahum ajrun kabir. Duk wanda ya imani kuma ya ba da dukiyarsa ya ciyar fi sabilillah, akan hanyar gudanar da addinin Allah, wannan ya samu lada mai yawa a gurin Allah subhanahu wata'ala. Allah yana gaya mana a farkon suratul Baqara, ya ce alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi, sai ya ce hudan lil muttaqin. Wannan littafi ba kokonto a cikinsa. In ka tashi karanta alkur'ani, kar ka yi kokonton duk labarin da zaka je a ciki, ko a ganinka ana iya gani ko ba a gani, ya yi daidai da hankalinka, ya shallake hankalinka, ka yadda kawai. Wannan shine ka yi imani. Idan kana ganin ƙur'ani sai ya yi daidai da ra'ayinka, sai ya yi daidai da hankalinka da tunaninka, sannan ka yi imani da shi, to kai ba musulmi ba ne. Sai yake cewa hudan lil muttaqin, shi alqur'ani shiriya ne ga masu tsoron Allah. Sai ambaci masu tsoron Allah din, sai ce alladhina yu'minuna bil ghaibi, su ne wanda suka yi imani da gaibu. Gaibu shine abin da ba a ganin sa, amma qur'ani ya ba da labari, ko annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da labari. Ba wanda ya ga azabar kabari, amma manzo Allah ya ba da labari, wannan gaibu ne. Babu wanda ya ga ranar lahira, amma Allah ya ba da labari, wannan gaibu ne. Ba wanda ya ga aljanna, amma Allah ya ba da labari, manzo Allah ya ba da labari, wannan gaibu ne. Babu wanda ya ga gidan wuta, Allah ya ba da labari, manzon Allah ya ba da labari, wannan gaibu ne. Wannan shi ake cewa gaibu. Abu ne ake so ka yarda da shi, amma baka gani ba, baka ga wanda ya gani ba. Amma wanda ya baka labarin, baka kokonton zai gaya maka ƙarya. Wanda kuma suke kan wannan matsayi kawai Allah ne da manzonsa. Da Allah da manzonsa su kaɗai ne in suka ga maka labari, to wajibi ne ka yadda 100%. Amma wani wanda ba su ba, babu laifi ka bincika, ka ce bari in bincika tukunna in gani haka ne ko ba haka ba ne. Wannan shi ne siffarsu ta farko, suna imani da gaibu. Siffarsu ta biyu, wa yuqimuna salata, suna tsayar da sallah, ba sa wasa da sallah. Sallah suna yin ta a matsayin tsayar da sallah, suna yin ta yanda Allah ya ce a yi ta, a kan lokacin da Allah ya ce a yi ta, a yanayin da Allah ya ce a yi ta. Sannan sai faɗi siffarsu ta uku, ya ce wa mimma razaqnahum yunfiqun, sannan suna kashe dukiyarsu akan hanyar Allah. Arzikin da Allah ya musu suna kashewa, ba wai suna tarawa ne a iyakaran kansu akan bukatunsu kaɗai ba. Allah sai sake mana bayani na matsayin imani a cikin suratul Baqara ɗin dai a aya ta 177. Allah maɗaukaki ke cewa laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi. Wai aikin tsoron Allah, ka ce kai musulmi ne kana tsoron Allah, ba wai shine kawai a kira sallah ka je ka yi sallah ba. Idan mutum tsaya a nan, to shi ba cikakken musulmi ba ne. In an kira sallah Zai je ya sallah, amma aikin kenan, ba abin da zai a musulunci sai wannan. Allah sai ambaci a musulunci sai mutum ya aiwatar da abubuwa guda uku. Na farko shine sai ya yi imani, sai ya yi imani da shiga-shigan imani, rukunan imani guda shida gaba ɗayansu. Allah sai ambace su a cikin wannan sura. Sannan kuma sai ya gudanar da ibada, a cikinsu akwai sallah, sannan ya zama mai imani. Na ukunsu kuma sai ya kashe dukiya, sannan ya zama mai imani. Allah ya ce walakin birra man amana billahi, amma tsoron Allah, aikin daidai shine mutum ya imani da Allah, wal yawmil akhir, na biyu ya imani da ranar lahira, wal mala'ikati, na uku ya imani da mala'iku, wal kitabi, na huɗu ya imani da littattafai, wan nabiyina, na biyar ya imani da annabawa. Na shida sai Allah ya ambace shi a can gaba, ya ce wasabirina fil ba'asa'i wad-dharra'i wa hinal ba's. Sai mutum ya yi imani da kaddara kuma ya haƙuri a kai, ya yi imani da kaddara, ya yi haƙuri a cikin tsanani, ya yadda cewa Allah ne kawo tsananin da ake ciki, halin da ake ciki, Allah ne kawo jarrabawa. Saboda haka zai haƙuri ya bi rayuwa yadda ta zo masa, abin da ya samu ya amfana da shi, abin da bai samu ba ya haƙura, kada zai ɗauki kayan wani, kada ya ci kayan kowa, cewa ai ana wahala, ana yunwa, a gana fasa sto-sto na mutane, a je ana kwacin kayan mutane. Wannan duk ba hujja ba ce. Haƙuri za ka yi a cikin tsanani, in Allah ya kawo, ka roƙi Allah, ka koma ga Allah, wato ka ɗauki matakai na addu'a na fita daga cikin yanayi da aka shiga, wadda ra'i da rashin lafiya da mutum ya samu kansa a ciki, ya yi haƙuri wato da jinyar da Allah ya ɗora masa, ya ta neman magani, ya ta jinya har Allah ya ba shi lafiya. Wannan shi ne abin da ya kamata yi. Amma Allah ɗora mutum rashin lafiya, ya gaza haƙuri, yana ta raki, yana ta raki, yana faɗin maganganu waɗanda ba su kamata ba. Wannan bai ci jarabawa ba, bai imani da ƙaddara ba. Sannan sai ce wahinar ba'as, haka ma kuma a lokacin yaƙi ya yi haƙuri, ya shiga cikin sojojin musulmi, a je a yaƙi, a tabbatar da addinin musulunci. Wannan shine ya yi imani da ƙaddara, ya yi imani da cikin imani na shida kenan. Wannan shine kashi na farko. Kashi na biyu, Allah sai magana akan batun dukiya, ya ce wa atal mala, kuma ya zamanto yana ba da dukiyarsa, yana kashe dukiyarsa akan hanyar da Allah yake so, ala hubbihi, tattare da yana son dukiyarsa, amma dole sai ya kashe dukiyarsa, duk da yana so ya kashe akan abin da Allah yake so. Ya zai da dukiyar? Sai ce zawil qurba, ya taimaka ma 'yan uwansa na kusa. Galibi a cikin dangi sai ka samu wani ƙwaya ɗaya Allah ya ɗaukaka shi, to sai haƙura da laruran dangi, kada ce an dame shi, kowa ya zai ta kansa, nafsi nafsi, rayuwa irin ta arna, wani ba zai taimaki wani ba, kowa ya ɗauka wa ƙwazonsa ne, dagewansa ne ya sa zai nemo. Saboda haka kowa ya nemi nashi, kowa ya nemi nashi. Duk wanda bai samu nashi ba, Kada ya jingina da ɗan uwansa, kada ya jingina da ɗan uwansa. Musulunci ba haka yake ba. Allah yakan ɗaukaka wani a cikin dangi. Kashe fankokin na baya duka, fankoki kashe su duka. A cikin dangi Allah kan ɗaga mutum ɗaya tak, sai zama to shi ne tauraro a cikin dangin. Wani lokaci ba a cikin dangi ba ne, a unguwa ne, sai Allah ɗaga wani mutum ƙwaya ɗaya, shi ne mai farcin susa a unguwar, amma duk unguwar ba wanda yake da wani abu. Saboda haka shi ne zai lura da menene zai yi wanda mutane za su amfana. Ana wahalar ruwan sha, haƙƙinsa ne ya zo sama musu burtsatse, ba wanda yake da kuɗin burtsatse. To shi sai tun da akwai dukiya a hannunsa, to sai ya cire wannan dukiyar sai ya yi burtsatse. Wata gada ce a unguwar ta karye, ana tsallakawa da kyar, yara suna fadawa cikin gwata. Shi kaɗai ne mai dukiya unguwar. To Allah na jiransa ya yi wannan gada, saboda shi kaɗai yake da dukiya a unguwar. Haka idan gari ne, gari ne, wannan haƙƙinsa ne ya wannan. Da haka wajibi ne mai dukiya ya san cewa ba wai sai abin da ya ga dama zai yi da dukiyarsa ba, zai taimaki ‘yan uwansa na kusa, ya taimake su. Al'aqrabu fal'aqrabu, na kusa mafi kusa, wannan ya fi kusanci da kai ka taimake shi, wannan ya fi kusanci da kai ka taimake shi, da gwargwadon abin da zai san cewa Allah ya maka arziki, kuma arzikin shi ma ya amfana da ita. Sai ya ce wal yatama, wato da miskinai, wato marayu kenan. Da marayu su ma su san cewa Allah ya baka dukiya, su gani a ƙuryarsu, kana taimaka musu, kana saya musu kayan abinci, kana sa su a cikin makaranta, kana kula da lafiyarsu. Kada zamanto kana da dukiya, ga wasu marayu kusa da kai, mahaifinsu ya rasu, suna cikin galabaita, suna cikin galabaita, ba yanda za su lalace saboda babu karatu, za su lalace saboda babu abinci. Wannan haƙƙinka ne, an da dukiya a hannunka ka bayar. Wal miskini, haka miskini talaka wanda kuke unguwa ɗaya da shi, talaka ne, kai kuma kana da wadata, to ka duba ka gani me ya kamata ka yi masa, ta ina za ka taimaka mishi, abinci za ka raba, me za ka bayar, haka za ka yi. Allah saka ma waɗansu masu dukiyar. Ko satin da ya wuce na ga wani mai dukiya a Kano, an nuno ya sayi buhun shinkafa sama da guda 300, ya raba ma mutane kowa buhu guda. Kun ga wannan, ai sun san yana da dukiya, sun san kuma dukiya ta yi amfani. Saboda duk mutanen unguwarsu babu wanda bai aika masa da shinkafa buhu gidansa ba. Saboda haka, haka ake da dukiya, haka ake da dukiya. Ba kai kaɗai kana haskawa ‘ya'yanka su fito ƙulƙul kaman kajin gidan gona ba, amma ‘ya'yan talakawa suna nan kaman wato an kamar waɗansu jemagu a bushe, a cikin ƙazanta, a cikin rashin walwala. Lallai ne su gano haka. Dole miskini yana da haƙƙi a cikin dukiyar. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wata rana yana masallaci yana jawabi, sai wani mutum ya miƙe a bakin ƙofa ya ce, jama'a, shi mabukaci ne, yana cikin wani yanayi. Manzala sai dakata, sai ce ku saurare shi, ku saurare shi. Duk wanda ya sa akwai dukiya a hannun shi, to ya saurara ya ji. In ya sa akwai haƙƙin wannan mutum bai bashi ba, to ya ansa, ya jira ansa da zai ba mu Allah. Mutane suka yi tsit, suka ji complain nashi, ya taho daga guri mai nisa, bayi da guzuri, bayi da kaza, bayi da kaza.
Kankace mu wannan ake ta zuwa ana ɗebowa, ana ɗebowa, ana bashi. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tashi wani mutum a masallaci bayan sallar Juma'a, ya shigo masallaci ya zauna bai yi nafila ba. Sai ce, kai nafila ne? Ya ce a. Sai ce, miƙe. Da ya miƙe, mutane suka gan shi a irin yanayin yadda yake ciki. Wasu sun ce Annabi ya haka ne domin mutane su ga ga halin da wannan bawan Allah yake ciki. Ku san abin da za ku, in ka san Allah ya baka abin da za ka taimake shi, to ka sauke ma kanka nauyi ka taimake shi. In kuma ka san Allah bai baka ba ne, to daman shi kenan bai baka ba. E ko ya tambaye ka ran tashin alkiyama, kana iya ce masa, ai Allah baka bani ba. Amma ka san Allah ya baka abin da zaka taimake shi, baka taimake shi ba, to kai ma ka san ka daure kanka da kanka. Saboda ka dukiya kai zaka kasafta ta yanda Allah yake so, ba yanda kake so ba. Yace wabni sabil, da matafiyi wanda guzurinsa ya yanke, shi ma idan ya bayyana kansa a matsayin matafiyi ne, guzurinsa ya yanke, ana ba shi gudunmawa domin ya ci gaba da tafiyarsa. Saboda haka, in kun ji mutum ya ne ina neman taimako, shi matafiyi ne, guzurinsa ya yanke, to kusan cewa yana ɗaya daga cikin wanda Allah ya ɗora muku nauyi idan kuna da duki a hannunku akan ku sauke nauyi ku taimaka mishi. Sai ce wasa'ilina, da masu fitowa suna tambaya. Akwai wanda yake ba zai iya haƙuri ba sai ya tambaya. A wata aya Allah yana cewa lisa'il wal mahrum. Akwai wanda yake yana cikin buƙata amma ba zai iya faɗa ba, ba zai iya ba. Sai dai kai ka zama observant, ka lura da cewa wani fa ina ganin fa yana cikin yanayi, amma shi ba zai fito ya gaya maka ba, bai yadda ya bayyana sirrin da ke tsakaninsa da Allah ba, bai yadda ya karayar da kansa ya gaya maka ba. Kullum yana tunanin Allah zai kawo masa mafita, ba sai ya fito ya gaya maka ba. Saboda haka kai ne za ka lura jarinsa ya karye, baya iya fita, ga shi da iyalai da yawa, ko kuma wannan mutumin wannan jarin nasa nawa ne ma ne, ai ba zai ciyar da wani iyalin nashi ba. To kai ne za ka lura ka ga me za ka yi masa domin ka kare kanka a gaban Allah ran tashin alkiyama, ta yanda idan Allah ya tambaye ka to kana da ansa da za ka bayar. Amma wani kuwa bai da halin da zai zauna ɗin, shi zai fito yana yawo yana bara inda musulmai suke, zai musu bara a taimaka masa fi sabilillah, irin kalmomi da zai iya yi. To shi ma yana da haƙƙi da za ka ɗauka ka bashi a cikin dukiyar da ke hannunka. Wafin riƙabi, haka a lokacin bayi, dukiya wani na neman wato kuɗin da zai fanci kansa a matsayin shi na bawa, to shi ma yana da dama ya fito ya tambayi mutane, an rubuta masa fansa, bayi da kuɗin da zai ba mai gidansa ya kwaci kanshi. Wasu malamai sun ce a ƙarƙashin wannan akwai wanda ake bin sa bashi, bashi wanda ba na ganganci ba, mutum zai bayyana halin da yake ciki, jarinsa ne ya karye, ana kuɗin mutane ya karye a kansa, yana da ƙoƙarin nema amma an samu matsala, jarin mutane ya karye a kansa, baya da abin da zai samu ya ciyar da iyali, babu abin da zai biya bashi. Idan matsi ya kai matsi, yana iya barin gari, ya bar iyalansa a cikin yunwa, ya bar iyalansa a cikin wahala. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah bai yarda mutane mutum mai lafiya ya fito ya bara ba sai ɗayan mutum guda uku. Mutumin da amfanin gonansa ya lalace ya ƙone, ko aka yi ambaliyar ruwa Ko gidansa ya rushe, aka makota suka shaida, yana da dama ya miƙe ya gaya ma jama'a ga halin da yake ciki, ko kuma su makotan nasa da suka shaida su su fito su gaya ma jama'a, jama'a makocinmu kaza masifa kaza ta afka mishi, ba zai iya gyara gidansa shi kadai ba, bana bai da abincin da zai ciyar da iyalinsa na shekara, mu mun taimaka masa amma ba mu da ƙarfin da za mu masa gaba ɗaya. Suna iya shirya kwamiti na mutanen mutum uku, a ji a samu waɗansu a gabatar musu, wani mawadaci ne, waɗansu jama'a ne, a ji a ce musu mu ne wakilan wane, ga halin da yake ciki, muna nema masa taimako a gyara masa gidansa, muna nema masa taimako a tanadar masa abinci domin kada iyalansa su wahala. Wanda yake cewa na biyu shine mutumin da katutun bashi ya karye masa aka, jarinsa ya karye, kuɗin mutane ya karye a kansa, to shi ma ana iya masa jagoranci a nema masa taimako domin jarinsa ya farfado. Amma a nan sai an kafa kwamiti mai ƙarfi wanda za su karɓi ragaman jagorancin kasuwancin nasa, inda nashi ne a hannunsa ya karye. Idan aka tattara kuɗi aka bashi, ba zai ga martaban wannan kuɗin kamar na farko ba, yana iya zuwa wani abu daban da su. Ya ga an tara masa kuɗi, yana da jarin 300,000 ya karye, an tausaya mishi, an zo an tara masa miliyan 1, in an danka masa a hannunsa, ƙarshenta ba jarin kuma zai kula da shi ba, a'a sai waɗansu su gudanar masa, a gudanar masa da jarin har sai an ga abubuwa sun daidaita sun tsaya, to sannan kuma sai a saka mishi. To da kullum ba a son cikin jama'a a zo a samu wani ya shiga cikin wani yanayi, shi kaɗai na shan wahala a cikin mutane, su ba su taimaka mishi ba. Irin waɗannan wanda ambaliya cinye masa amfanin gona, wanda gidansa ya rushe, da wanda jarinsa ya karye, duk shari'a ta yarda jama'a su masa jagoranci, a nema masa taimako gurin jama'a domin a rufa masa asiri ya farfado. Amma shi wanda yake mai ƙaramin ƙarfi ne, miskinan ne, za mataraba, talaka ne kutub, ko a ƙasa zai zauna bai damu ba, to irin wannan shi ba abin kunya ba ne ya dinga bin jama'a yana cewa a taimaka mun, mai naira 10, mai naira 20, mai naira 100 suna taimaka masa. Ya zama kamar ɗan kasuwa, kullum sai ya fita yana yawo. Don jama'a kuma sun ga mutum irin wannan yanayi ba sa ba shi da yawa, ballantana ya huta. Ko ba da mu ba kenan, haka ake yi. In ga mutum mabaraci ne yana cikin wahala, maimakon a bashi da yawa ya dinga ɗan samun hutu, musamman rayuwa irin ta yau, kafin a haɗa masa kuɗin da zai sayi masara kwano 2 ko shinkafa kwano 2, ƙarshen ta sai ya gama kubuwan gaba ɗaya da yawo bai haɗa ba. Haka ne? Wani naira 10 zai bashi yayi, wani 20, wani zai ce ga 50 kawo canji. Ya 50 ɗin ma kawo canji. To kaga wannan ya gamu da aiki, ba ran da zai huta, ko rashin lafiya yake haka zai lallaba ya fita, ba dama ya sanya sutura mai dan tsafta, ba dama. Isa duk inda bacci kama ya sai faɗi a gurin, dama za mata raba ne, a ƙasa sai kwanta bai damu ba, ba ruwan shi da wata shimfiɗa mai kyau, na share ƙasa ko ya kwanta a gurin ya bacci, in ya tashi kuma ya ci gaba da neman taimako. To akwai irin waɗannan. Saboda haka taƙaice dukiya sai an sarrafa ta yadda Allah Maɗaukaki ya ce. Sannan sai ce a wamni sabil wa sa'ilina wa fi riqabi, Sannan sai su wa qama salata. To yanzu ne aka zo magana akan na uku ɗin, na sallah ɗin, wanda mu shine na farko a gurinmu. Yayin dai kana sallah, to duk sauran a baya suke. Wani zai yi sallah amma dukiyarsa ko nawa ce ba zai bayar ba, ba zai bayar ba, ba zai bayar ba. Wani ma bai san cewa dukiyar hannunsa ba wai Allah ne zai masa kasafi ba, ba shi ba. A mafi yawanci masu dukiya sun ɗauka su ne masu kasafta kashe dukiyarsu yadda ransu ya ga dama, su sai banza, su sai wofi, ai an bazaranci, a sayi abin da yake wato zai nuna maka cewa shi kaɗai yake so ya amfana da dukiyarsa. Yana zuwa sai hula ƙwaya ɗaya ta naira 500,000 ya sa a kan shi a wannan yanayin da ake ciki na rayuwa. Ko ba hulan 500, akwai hulan 600 ma. Yana zuwa sayi takalmi na 250,000 ya sa a kafan shi a lokacin da ga wasu na kwanciya asibiti, naira 30,000 ta gagara za a masa jinyar appendix, yana wash da daddare, wash da rana, amma bai san cewa wancan na asibitin yana da haƙƙi a dukiyarsa ba. Shi abin da ya ɗauka cewa dukiyar tasa ce, ya sayi takalmin 250,000 ya sa, ya sa hular 600,000, ya sa riga ta 500,000, ya je masallaci an kira sallah, shi da farkon shiga masallaci ya yi sallah, kuma ya mutu a ce masa ga aljanna direct entry zo ka shiga. Ya yi ibadar dukiya ba. Sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Allah da ya yabe su ya ce wa yuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Su ganin ki abu suke abun hannunsu ma, kai da kake gefe ma kafi su iko akan abun hannunka. Su aka suka yi rayuwa, haka suka yi rayuwa, ba kansu suke dubawa, su suna duba wasu ne. Mutum ne zai aika da abinci makota tunanin ba su ci ba, su ma sai su aika wa makotar tunanin ba su ci ba. An ce wani lokacin har abincin ya zagaya ya zagayo gidan shi mutumin, saboda kowa na tunanin ɗan uwansa ne, kowa na tunanin ɗan uwansa. Allah ya bai su ya ce wa yuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Suna fifita ƴan uwansu a kawunansu, ko da ga abin da su suke da buƙata ne, abin da suke da buƙata. Mutum ba iya cin abinci shi kadai, sai ya fita ya nemo wani. Mutum yana iya ba da abincinsa shi ya haƙura. Mun karanta kwana na cikin littafin Ramadan, cikin littafin Ramadan, abincin buɗe bakin mutum zai tanada cikin sahabbai, cikin magabata, sai wani ya zo ya miƙe ce yana neman abinci, sai ɗauka ya bashi, shi ya sha ruwa ya haƙura, ya sha ruwa ya haƙura. Amma kai komai gashi a gidanka, an tanar maka abinci kala 10, amma wani yana can bai samu abin da zai ci ba. Lokacin juma'a kun nake ba mu labarin da na karanta a jaridan Aminiya a yau. Wani bawan Allah a jihar Gombe, a ƙaramar hukumar Dukku, yana ƙauye kilomita 9.5 yake takowa da ƙafa kullum ya zo cikin garin Dukku. Akwai wani foundation da suka zo da ƙasashen waje suna dafa abinci suna rabawa. Kullum sai ya taso daga ƙauye su kilomita 9.5, yana da 'ya'ya guda 9 da iyali, zai zo wannan abincin foundation ɗin shi ne zai samu ya karɓa ya koma ƙauyensu da ƙafa. In ya samu mai mashin ya rage masa hanya, an bai samu ba haka zai tafi da ƙafa da azumi, haka yake rayuwa.
Ba maki a kewaye da shi ko masu ci su koshi su zubar ma. Ba mamaki a kewaye da shi akwai masu almubazzaranci da dukiya. Duk da babu babun da ake ciki, wasu suka tashi biki a yanzu kaga abin da suke da dukiya sai kai mamaki.
Na'am.
An dinga fitar da kuɗi ana ba ma watsa mawaka, ana liƙi, ana kashe maƙudan kuɗi wajen abubuwan da aka ɗauki hotuna a gurin da sauran ko beno inda aka ajiye bikin da kek ɗin da za a yanka da sauransu. An aka tattara maka wannan lissafi wannan kuɗin, to sai ya fitar da talakawa guda 100 daga cikin talauci. To amma bai san cewa talakawan suna da haƙƙi a ciki ba. Abinda kawai shi ɗauka dukiyarsa ce, shi ya nema, inna ma utitu ala ilmin indi. Abinda ƙaru ne yake na ya halaka aiko.
Mm.
Annan Musa da ya ce masa wannan dukiya ta kafa ta Allah ce, akwai masu haƙƙi a cikin dukiyar nan. Ya ce dukiyar tawa, an tashi in yi kasuwanci in nemi kuɗi na, an tara kuɗi, ka zo ka sai min akwai wani can talakan da ban san ma daga yadda ya taso ba, yana da haƙƙi a ciki. Ya ce a'a, shi ba zai ba shi ba. Ba abin da halakar da shi ba kenan. Saboda haka yan uwa, wajibi ne mai taro da kwabo ya dinga sanin cewa ba nasa ba ne shi kaɗai, ko ƙaƙa a samu wani abu a bashi, a samu wani abu a bashi, ko komin ƙanƙantarsa. A koya ma yara wannan su gane cewa su ɗauka, a ɗauka a ba mu wani, a ɗauka a ba mu wani. Yara a ba su wannan tarbiyya ɗin. Ko jiya wani yaro a gida, wani almajiri bara, sai na je ce masa haƙuri, sai na fito. Ya ce ko haƙuri kuka ci? Sai a je ka samu abin da za ka ba shi, shiga ka samu abin da za ka ba shi. Kuma da ya shiga ya samu ko bai samu ba? Ya samu. Amma da ya ce masa haƙuri, ko ku ci ku ƙoshi, wani ya bara ku ce haƙuri, wanda irin haƙuri? Ai haƙuri kawai shi ma gani haƙurinsa, ko mun ƙanƙantan wani abu shi ma a samu a bashi. Wanda irin haƙuri? Ku daina ce ma almajirai haƙuri ɗin na, ku daina. Eh, ku daina, ba kyau. In ka ce haƙuri to kai ma baka samu ba kenan, ko ba ka ba ne? Kai ma baka ci ba. Amma dai har ka ci, kuma abin kai ne ma ya kamata in kauni baka ci ba, abincin da ka ci gina maka ciki ya isa ya riƙe ka. Amma su ba ƙoshi suke ba, ba ƙoshi suke ba. Kuma ka ce shi ya haƙuri, ha wani haƙuri kuma zai yi? Wani aka mu koyi rayuwa irin na sahabbai, mu koyi cirewa muna bayarwa, don ba don ba masu ba, don kuma muna so ɗin. Ka daina tunanin in ka ɓoye zai taimaka maka kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku. A'a, gobe da jibi na Allah ne yayi.
Na'am.
Gobe da jibi na Allah ne. Kuma Allah ya ce in ka bayar zai mai maka gurbinsa. To baka yadda ba ne? Ina wancan kaso na farko da muka ce na imani, ba shi ne imanin ba? Haka Allah ya taimake mu. Da haka yan uwa, Allah maɗaukaki yana magana akan ciyarwa, ɗaya ne daga cikin haƙuƙuwa a naka na musulmi, yana cikin ɓangare na ibadarka na imani. Saboda haka wannan su aya tana bayyana mana abubuwa guda uku kamar da ayoyin farko suka bayyana mana. Na farko shine imani da Allah da gaibu, sannan kuma na biyu yin ibada a tsaye da sallah, sannan na uku kuma a sarrafa dukiya ta inda ya kamata. Allah ya ce, wa malakum la tu'minuna billah, me yasa ba za ku imani da Allah ba? Duk wa'azin da ake muku, war rasulu yad'ukum litu'minu bi rabbikum, ga manzo Allah yana ta kiran ku akan ku imani da Ubangijinku. Wa qad akhadha mithaqakum, Kuma Ubangiji maɗaukaki ya ɗaukan muku alƙawari, kuma kun yi alƙawari kuma sanda Allah ya halicce ku akan za ku bauta mishi. In kuntum mu'minina, an da gaske ku mu'minai ne, to sai ku imani da Allah kuma ku cika alƙawari. Na.
هو الذي ينزل على عبده آيات بينات ليخرجكم من الظلمات إلى النور، وإن الله بكم لرؤوف رحيم. وما لكم ألا تنفقوا في سبيل الله ولله ميراث السماوات والأرض، لا يستوي منكم من أنفق من قبل الفتح وقاتل، أولئك أعظم درجة من الذين أنفقوا من بعد وقاتلوا، وكلا وعد الله الحسنى، والله بما تعملون خبير. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له وله أجر كريم.
Na'am. Ubangiji maɗaukaki subhanahu wata'ala ya ce huwa alladhi yunazzilu ala abdihi ayatin bayyinatin. Allah shine wanda ke saukar da ayoyi da suke muku bayani dalla-dalla game da shi da kuma yadda za ku yi addininsa. Yana saukar da ayoyi game da gabawansa annabinsa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam domin ya muku bayani ku fahimci abin da ya kamata ku yi. La yukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur, domin Allah ya fitar da ku daga cikin dufai na kafirci wanda kuka zalunci kawunanku, kuka je kuna bauta ma wani Allah. Don wannan shine babban zalunci, wanda ya halitta daban, wanda kuma ake bautawa daban. Wannan shine fa zalunci. Ga wanda ya halicce ka daban, ga wanda kuma kaje kake bautawa daban. Wannan shine babban zalunci. Yanzu yan uwa, ko da a wajen aiki ne, kai ka ɗauki ma'aikaci kake biyan su albashi, zai tsaya maka aiki, sai ka ga ya je na mu wani aiki, kai ne mai biyan albashi, ba kuma kai ka tura shi can ba, sai ka samu kuma ya bar aikin ka je na yin na wani. Da Allah kana da haƙurin da zaka bar shi haka? Ba ka da shi. Sai ka ce ni na ɗauke ka ko shi ya ɗauke ka? Ko? Haka za ka ce. Kai kamun bayani, ni na ɗauke ka ko shi ya ɗauke ka? Ya kamata an san ko shi ko ni. An ka san ni na ɗauke ka, ka tsaya kamun aiki na. In kuma can za ka tafi ka je ka yi, ba albashi na akanka. To kaga Allah shi ya halicce mu, amma mu je bauta mu wani daban. Wannan zalunci. Sai aka aiko manzo ya nuna wa mutane cewa a'a, gumaka ba su ya kamata ku bautawa ba, ba su suka halicce ku ba. Ya kamata ku bauta mu Ubangiji ne wanda shi ne ya halicce ku. Saboda haka shi ne kun fita daga duhu kenan, kun shiga cikin haske. Fa inna Allaha bikum lara'ufur rahim. Ubangiji maɗaukaki subhanahu wataala yana mai tausayi ne a gare ku, kuma Allah mai rahama ne a gare ku, mai jin kai.
Allah yana tausaya muku, baya son ya azabtar da ku, amma suna cusa kansu akan dole sai an musu azaba. Allah shi ya ce ba zai haƙuri akan wannan ba. Bayan da za a yi zai iya yafe ma komai, zai iya yafe komai, duk laifin da aka masa zai iya yafewa, amma ba zai yafe laifin shi ya yi halitta a bauta ma wani kuma daban ba, wannan kan ba zai yafe ba. Saboda kan kana son Allah ya yafe maka, to shi da ya halicce ka, to shi ka bauta masa kuma shi kadai, ba tare da ka haɗa shi da kowa ba. Wannan shine zaman lafiyanka. Wa malakum Allah tunfiqu fi sabilillah. Me ya same ku? Me zai hana ku ciyar da dukiyanku saboda Allah? Allah ne halicce ku, shi ba ku wannan dukiya, ya danka ta a hannunku, kuma ya ce zai ciniki da ku. Inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Allah ya ce yayi ciniki da mu'minai, ya sai abu guda biyu a wurinsu, idan sun miƙa masa shi kuma zai miƙa musu aljanna. Na farko shine rai, ya sayi ranka ka je ka yi gugurmaya ka kare addinin Allah, addinin Allah ya tsaya a bayan ƙasa, ka je ka ba da ranka akan wannan. In ka yadda ka yi wannan, to aka kashe ka a wannan, to wannan ran naka Allah ya saya, zai baka aljanna. Kuna ga ana faɗa akan ƙasa ma, akan ƙasa ma sai a faɗa a rasa rai, akan ƙasa sai a faɗa a rasa rai, akan ƙabila sai a faɗa a rasa rai, amma akan addini sai ka ji ana cece ku ce, ana cece ku ce, saboda ba a san matsayin wannan ba. Sannan kuma sai dukiya, idan babu maganar jihadi, to dukiyar hannunka Allah ya ce ku yi ciniki da shi, ya saya ya baka aljanna. Kai kuma duk inda ka ji ana buƙatar dukiya wanda za a sarrafa ta fi sabilillah akan hanyar da Allah ya ce a bayar, to kai kuma sai ka cire ka bayar. Shi sa in ana ayyukan musulunci ake cewa fi sabilillah, za ka bayar ne wajen gudanar da masallaci fi sabilillah, wajen gina masallaci ne fi sabilillah, wajen tallafa marayu ne fi sabilillah, wajen taimakon miskinai ne fi sabilillah. Haka za ka ji ana cewa. To din da aka ce maka fi sabilillah ka bayar, wannan dukiyar ta ciniki ne da kai da Allah. Allah ya karɓa, ya rubuta, ya ajiye akan zai baka aljanna da gurgudun amincewa da kai da wannan ciniki. Allah ce, me yasa ba za ku ciniki da Allah ba? Me yasa ba za ku kashe dukiyarku akan hanyar Allah ba? Walillahi mirathus samawati wal ard. Alhalin an barka da dukiyar ma, wataran Allah zai gaje kayansa. Ran da ran ya fita, kaga dukiyar ta fita daga hannunka. A tashin farko kai yanzu baka da ikon komai a cikin dukiyar, ta koma hannun 'ya'yanka. Su ma wataran za ta fita, har a waye gari 'ya'yan sun ƙare, duniyar ta ƙare. Yanzu Allah ya sake gaje dukiyarsa, sun dawo gare shi. Daman shi ne bayar, sun yi yawo, su je nan, su je nan, su je nan, su je nan, yanzu sun dawo masa gaba ɗaya kuma sun dawo gurinsa. Sai ce ku sani fa, wanda suka kashe dukiyarsu da farko ana cikin tsananin wahala, ana tsananin buƙatar musulunci ya tsaya, ba daidai suke da waɗanda sai da musulunci ya tsaya sannan suka kashe dukiyarsu ba, ba daidai suke ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce dukiyar da sahabbai suka kashe a sanda ake gugurmayar tsayar da addinin Allah, abin da sahabi ya ɗauka ya bayar cikin tafin hannu, Yanzu kai da musulunci, sai da musulunci ya tsaya sannan ka zo ka ba da dukiya, ya ce ladan da Allah zai baka wanda zai ba wa sahabbai, ya ce ko da ka kashe dukiyar da kai dutsen Uhudu ba ta kai darajar abin da aka bai wa sahabbai ba. Cikin tafin hannu da sahabi ya bayar, ladan shi ya fi naka. Kai da sai da duniya ta zauna lafiya, musulunci ya zauna bai da wani barazana, sannan ka zo ka kashe dukiyarka mai kaman girman dutsen Uhudu, to ladanka bai kai ladan tafin hannu na sahabi ba. Amma dai Allah ya ce dukkanku mutanen kirki ne, dukkanku Allah zai muku sakayya, da wanda ya kashe dukiyarsa a da da wanda ya kashe a yanzu, duk Allah zai musu sakayya. Kuma wa kullan wa'ada Allahu husna, kuma dukkan su Allah musu alƙawari na sakayya mai kyau. Ka dai bayar din ne ka bayar, ko ana cikin wadata ka bayar, Allah zai karɓa kuma zai baka ladanka. Ko mawadaci ka bayar dukiya, Allah zai baka lada. Kar ka ɗauka cewa sai idan talakawa ne kutuk, a ba sai talakawa kutuk ba, ko mawadata ne. Yanzu ka je Makka da Madina ka gani abincin da ake ajewa na iftar a masallaci, talakawa ne suke ci? Ai ba talakawa ne ko? Ai mafi yawancin masu abincin ba talakawa ne, masu zuwa aikin hajji ne da umara. Eh, wanda ya tafi umara talaka ne? Wanda ya aikin hajji talaka ne? Ba sai talakawa ba. Inda za ka kashe dukiya za ka samu ladan abin da ka kashe. Wallahu ma ta'maluna khabir. Allah maɗaukaki zai ba ku labari ga dukkan abubuwan da kuka yi, kuka aikata, ko da ku kun manta. Allah ya san inda ka kashe dukiyarka, kai ne ka gina kaza, kai ne kai kaza, kai ne kai kaza, to ga ladanka. Allah ba zai manta ba ko da kai ka manta. Dai idan mutum yana da yawan alheri, kana iya alheran da ka manta da su. Da yawa naka mutum alheri shekara 5, shekara 7, wata nan sai ya zo maka ya ce Alhaji na zo gaishe ka ne, ban san ka, ban gane ka ba, mun taba haɗuwa shekara 5 da muka wuce nan, kai ka mun kaza, ka taimaka mana da kaza, ko mun kawo takarda na gudunmawan gina makaranta a gari kaza ko a guri kaza, ka ba da gudunmawanka, sai ni na manta. Ana samun haka. Duk mai yawan aikin alkhairi baya iya ƙididdige abubuwan da ya yi, wani ma sai dai a tuna mar. To a lahira ma za a tuna maka, za a ce maka to ga ladanka na aikin alkhairin da ka yi. Allah sai ce man zallabi yuqridu Allah qardan hasana, sai aka mai da abun kamar neman bashi. Allah ce to wane ne zai bani bashi, ya ɗauki dukiyarsa ya kashe ta a hanyar da nake so, ni kuma ranar lahira zan biya shi. Wannan shine special bashi ko? Duk yadda man tasa ce baka, kuma ya ce ajiya ya baka, yanzu kuma sai ce ba ni bashi, ɗan ranta mun kaza cikin kuɗin nan. Ɗan adam ya kam yi maka irin wannan sai ka ji ya baka sha'awa ko? Akan samu irin wannan. Sai da Allah ga wasu kuɗi nan aje min su, ba na son taɓa su, ba na son taɓa su, ko na tambaya ka bani, ga su nan aje min su 500,000, ina da hidima a gabana na kaza da kaza da kaza, in na bar su a hannuna kashewa zan yi, amma ga su aje su. Wata zai ce da Allah ba ni rancen 5,000 cikin kuɗin nan, ba sai ka murmushi ba ko kuwa ne? Sai ka yi murmushi, ai kuɗinsa ne, amma yana ce ba ni rance a ciki, kakka damu, jibilan da muka da su, abin sai baka sha'awa ka ji wani murmushi. To irinsa ne Allah ya maka shi, dukiyarsa ce shi ya baka, kuma sai ce ba ni rance. Wannan yana so nuna wa kana da girma ne, Kana da mutunci a gurinsa, shi yasa nuna maka cewa taka ce amma ba niran ce. Kai kuma sai ka girmansa, ka ce Allah ta aida ni da kai da ni da dukiya duk kayanka ne ai. Eh, ƙauna ce take fitowa fili na tsakanin bawa da mumini, amma wanda ba mumini ba baya samun haka. Shi wanda ba mumini ba, shi idan an nemi rancen ɓata rai yake yi, idan an tambaya din ɓata rai yake yi, gani yake yi nasa ne za a masa wayo. To Allah ka shirye da mu. Insha Allah a nan za mu tsaya tafsirinmu na yau, sai Allah kai mu gobe sai mu dora. For the next of our tafsir of today, for the benefit.